Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kasfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau sirrin da nake so in bayar, sunan shi kun fayakun. Sai da na fara yi wa kaina tukunna. Zan ba ku kuma ku yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Idan ka yi niyya ka ɗauka ka yi. In ba ka yi niyya ba ka bari. Ni ne Muhammadu ko da yaushe. Ni nake faɗan sirri ana bin baya, ana ɗauka, ana amfani da shi. A gadace waɗansu su yi magana su ce sun yi yayi, waɗansu kuma ko da sun yi amfani da shi in yayi ma ba za su ce mun sun yi amfani da shi yayi ba. Amma ni ba ruwana. Don Allah ne na bayar. Idan ka so ka ɗauka ka yi, idan ba ka so ba ka bar shi. A nan wurin dole mu gode wa wani mutum sannan mu mishi fatan alkhairi. Duk abin da mutum ya yi, ka yi wa kanka. Alhaji Ɗan Baba Kano, godiya saboda mutunci ya fi komai. Mun taɓa haɗuwa da shi. Na je ayi wani aiki a Kano, na je da yarana. Sannan otel ɗin da muka sauka akwai tsada. To da ya ji labarina na zo sai ya zo ya same ni a wurin. Ya ce, "Malam ka tashi mu je, ina da wuri zan ba ka shi." Da muka je, ya sauke mu a otel ɗin ya kai mu gidan. Shi ne mutumin farko da ya ba mu wuri a Kano. Ka gani? Mutunci ba wai kuɗinka ko matsayinka ne mutunci ba, a mutunci hankali ne. Ka san na yi, ka san na bari. Mun gode Allah, mun gode maka Allah kuma ya ja zamani. Allah ya taimake gaskiya. Bayan wannan, wannan sirrikan nan da nake so in bayar yanzu. Sirri ne wanda in ka yi shi, yanda nan zo in bayar yanzu, za ka ga alama daga jikinka. Shi ne nake faɗa wa mutane. Abubuwan nan da muke bayarwa Allah ne mai karɓa. Sannan maganin da muke yi wa mutane wanda yake da sa'a ne za mu yi ɗaga wayanka mu yi ma aiki. Mutane masu zuwa masu mana yawa balle waya. In ka kira mu ba ka same mu ba kar ka ji haushi. Idan kana da rabo a wurin mu muyi magana da kai za mu yi. Komai fa sai Allah ya amince. Alhamdulillahi wa shukran. Alhaji Ɗan Baba ina gaida kai. An samu wani ɗan uwanka shi ma ya sake ba mu wuri a Kano kuma duk wuri ɗaya ne Jan Bulo. Mun gode wa Allah, mun gode muku. Kanawan Dabo kenan. Allah ya bar imani. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bidiyo na biyu akan wannan sirrin. Wannan sirrin shine komai da ruwanka. Wannan sirrin da shi muke yin transfer. A cire abu a jikinka a saka a farin ƙyalle, a cire a farin ƙyalle a saka a shanu, a cire a shanu a saka a bishiya. Da wannan muke yi. Amma yanda muke yin transfer ba shi zan faɗa muku ba, yanda za ka ɗauka ka yi ka samu mustajabu. Kana zuwa gun malamai, kana zuwa gun masu wuri, kana zuwa gun masu bugun ƙasa, kana zuwa gun masu hisabi, kana zuwa gun karɓan addu'a. Duk baya yiwuwa. Ko namiji ko na mace, ku saurari wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka yanda yake haka za ka nemi allo da tawada ake rubuta. Yanda yake haka ƙafa 1000. Zanen yanda suke haka ƙafa 1000. Idan ka rubuta ka gama a wanke ruwan rubutun a ajiye a gefe. Ka nema kaucin lemun tsami da yawa cikin lamba 4. Ka wanke shi fes, fes, fes ka kakkarya. Ka saka a cikin tukunya lamba 4. Idan ka saka a cikin tukunya lamba 4, ruwan rubutun wannan ka juya a kai. Ka kunna wuta, ka ɗaura kan wuta, ka bari ya tafasa awa 4. Idan ya tafasa awa 4 ka saukar, ka tace ruwan, ka nema wuri mai tsarki. Ka yi wanka ɗaya da shi ka sha, ka tabbatar cikinka ya cika. Tsakin lemun tsamin ba wurgarwa za ka shanye. Idan ya bushe ka daka. In yayi laushi shi ma kowane safiya ka ɗauki kaɗan kawai ka roƙi Allah a ciki ka saka a wuta.
Insha Allah. Shi hayaƙi kullum in ka zuba a wuta ranan, in ka zuba a wuta a ranan Allah zai baka. In ya kasance akwai mugun sihiri ko irin banzan, kana banzan mafarki ko kuma karfa, ire-iren wannan da kambun baka duka yana karyawa. Idan ya karya ka zai sake sa jikinka za ka sake samun tsari ne wanda ba kowane abu ne za a yi ya kama ka ba. Shekara 7 in Allah ya so ya yarda. Ko ka sha na, ko ka sake amfani da na tsari ko ba ka sake amfani da na tsari ba dai, dafa'i kan ya riga ya shiga jikinka. In kai ɗan kasuwa ne, daga time ɗin ma za ka ga kasuwanka ya canju. Ko ka sa kayan ka tsada za a siya. Ba sai ka karya farashi ba ko ka ƙara kuɗi ma za a siya. Ni na faɗa insha Allah.